الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Al-Aqidatu Al-Baushawiyya, wanda ni mai gabatar da karatun cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala ya ba ni dama na wallafa wannan littafi, wanda yanzu yana mataki na hand out kafin ya zamo littafi da ikon Allah nan ba da jimawa ba. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ka raba mu da son zuciya, ka raba mu da ƙarya da kuma rayuwa ƙarƙashin ƙarya, ka raba mu da son zuciya da rayuwa ƙarƙashin son zuciya. Wannan shine darasi na biyar insha Allahu ta'ala a yau 21 ga watan biyu shekara ta 2025. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Maudu'in da muke ɗauke da shi a yau maudu'i ne mai taken albid'atu ta'arifan wa taqsima. Bid'a definition ɗinta da rabe-rabenta. Yaya ta'arifin bid'a yake? Yaya malamai suka kalli bid'a a wannan zamani? Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, kuma sai ya dace da daidai gaban lokacin da wasu ahlus sunna suke ƙoƙarin su kawo bid'a cikin addini. To saboda haka za mu dubi abin maduba da mahanga na ilimi. Karatu ne mai matuƙar muhimmancin gaske, musamman ga ɗaliban ilimi a yau, wanda za mu kwankwasa shi. A satin da ya gabata mun yi bayani akan usulubi wajen karantarwa, yaya bayanin yake a mahanga na addini, mahanga na ilimi, wanda malamai suka zaunu a kai. So insha Allah ta'ala a yau za mu ji menene bid'a. Nan bid'a a yare, kalman albid'atu min albida'i ko min albada'i, an kawo ta ne, an ciro ta ne daga kalma na kagan abu ba tare da kaga samfuri a wajen wani ba. Wa huwa al-ikhtira'u, shine ka kirkiri abu ala gairi misalin sabiqin, ba tare da kaga samfuri a wajen wani wanda ya gabata ba. Bid'a shine mutum ya kirkiri wani abu. Idan muna magana kan bid'a a yare kenan, kirkiran wani abu ba tare da kaga samfuri a wajen wani ba. Kamar wanda ya fara kirkiran mota, kaga yayi bid'a ne a yare da shi ya fara kirkiran ta ba tare da ya ga samfur a wajen wani ba. Wa min qawlihi ta'ala, yana cikin faɗin Allah madaukakin sarki da ke ɗaukan wannan ma'ana, shine Allah madaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin sama da ƙasa ba tare da ya ga samfur a wajen wani ba. Allah bai kalli samfuri a wajen wani lokacin da ya kagi sama da ƙasa ba. Saboda haka yi sama ba turki, yayi ƙasa babu gwafa, yayi sama wato ainihin babu gwafa, yayi ƙasa kuma babu turaka a haka. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki a bakin Annabi Muhammad da yake faɗa, kul ma kuntu bid'an minar rusul, ka gaya musu ba ni ne farkon Wanda Allah ya fara turowa cikin manzanni ba, ballantana ku ce na zo da wani abun mamaki wanda babu wani wanda ya zo da irinsa. Akwai annabawa kafin ni. To kaga shine kalman wato ainihin mene albad'u ko albida'u yana nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi Allah madaukakin sarki ya turo annabawa da yawa wanda sun zo da kala, kowa da irin mene da awansa, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wannan kenan. Saboda haka wa bayyana zalika fi qawlihi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya wannan maganan ya fito a fili wajen faɗin Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah ya ce malamai na Yahudu ibtada'uha sun ƙirƙiri abubuwa wanda ba katabnaha alaihim, abin da Allah madaukakin sarki bai wajabta a kansu ba, suka ƙaga suka saka a cikin addini. Abinda muka sani shine malamai a addinin musulunci a al'umman Annabi Muhammad ba sa kirkiran abu su sa shi a cikin addini, ba sa kirkira. Lokacin da aka samu malami zai kirkiri wani abu ya jingina shi zuwa ga addini, ko gama garin mutane su kalli abin yana da alaka da addini, ya kasa fitowa ya yi bayanin wannan abu saboda makoma na aljihunsa, to ya ɗauki wani samfuri irin na Yahudu. Ko a ji daɗi ko kar a ji daɗi, dole fa sai mun ce Qur'an Convention ƙirƙiran abu ne na bid'a a sa addini. Dole sai an fito an yi bayani ma mutane, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, dole sai mun gaya maka Qur'an Convention kana neman ka kawo matsala wa sunna, kana neman ka kawo matsala wa sunna, dole sai an gaya maka. Saboda mene? Ma katabnaha alaihim. Wannan shine. Amma inda ulama'il aqida, menene bid'a a wajen malaman aqida? Saboda haka malaman aqida suka ce fahiya ma ahadatha fi din, shine bid'a ita ce abin da aka kirkira aka sa shi cikin addini, ala khilafi ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wa sallam, sabanin abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake rayuwa akai. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa akai sabanin sa wa ashabihi, yadda aka samar da Qur'an Convention babu shi a cikin addini. Wanda ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi, Annabi Muhammad bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, min aqidatin, wannan abun na kuduri ne wanda za a zuciya, au amalin, ko aiki ne wanda za a yi shi, a ce abun aiki ne wanda zai haɗa tsakanin makaranta a ina, a Najeriya, na kudu da na arewa, diniyatin, kuma a ce abun aiki ne na addini, aiki ne na mene? Na addini. Ka gane duk wani aiki da aka yi shi wanda ba a jingina zuwa ga addini ba, bid'a ba ya shiga ciki, ba ruwan bid'a da wannan. Inda matsalar take shine ka kirkiri abun annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma sannan wannan abun ka sa shi a babin kuduri, mutane za su kudurce shi ne, ko kuma aiki ne da ka sa mutane su yi, bal ma ka sa su su saka dukiyarsu domin su yi aikin. To wannan shine bidiya yake shiga ciki. Kaji shine aka ce mene? Au amalin diniyatin au khulqiyatin, al'amari ne na addini ko na ɗabi'a, dukkanin shi bidiya ne shiga ciki. Ka jingina abin zuwa ka kawo musu a cikin addini, shi ma bidiya na shiga ciki. Wallahi malam, idan ba a karantar da mutane ba, mutane da su juya addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda su mutane suna zata wai bid'a sai idan ka ga mutum na yawo da kiɗa a bakin hanya shine zama dan bid'a, dan maulidi shi kadai ne dan bid'a. A'a, kar ka zata dan yanzu kana ƙungiyar izala kai dan izala ne ba za ka yi bid'a ba. A'a, aiki ne.
Kar ka zata kai Ahlus sunna ne sai ka zata a'a shikenan ni ba zan yi bid'a ba. A'a, kar ka zata kai dan salafiyya ne shikenan ka ce ni ba zan yi bid'a ba. A'a, za ka yi bid'a, aiki ne. Idan kai yanzu ka riga ka barranta da duk wani abin da za ka yi shi a matsayin ba bid'a ba ne, wallahi da ka zamo dan bid'a in kai aikin bid'a. Ya kamata mutane su san wannan. Saboda haka bid'a ba dole sai dan shi'a ne zai aikata bid'a ba. Bid'a ba dole sai dan dariƙa ne zai aikata bid'a ba. Bid'a ba dole sai wanda idan ka zamo kai kana tare da malam wani, kana tare da Dakta wani, kana tare da professor wani, kai ɗalibi ne da Sheikh Mahmud Gumi, a'a makarantar Sheikh Ahmad Bamba kai, a'a makaranta kai Jami'atul Islamiyya ka fito, saboda haka dan kai Jami'atul Islamiyya kai yanzu ba dan bid'a ba ne. Waye ga ma? Kana aikata aikin bid'a wadda take cikin addini na aiki ko na ɗabi'a, kai dan bid'a ne. Ka san wannan, ka san wannan malam, ka san wannan. Saboda haka ba wani takadda, ba wani amenity da zaka same shi da zaka ce yau kai dan ɗalibi ne kai na Jami'atul Islamiyya ta Madina, yau kai ɗalibi ne a Jami'a ta Qasim, yau kai ɗalibi ne na mene Jami'atul Ummul Qura. Saboda haka ka je can kayi digiri, kayi masters, kayi PhD, kai malami ne na hadisi, kai malami ne a ulumul Qur'an. Shikenan yanzu kai mene bid'a ba za ka taɓa yin ta ba. Allah kana aikata ta ka zama dan bid'a. Wannan karatun muke buƙata al'umma su san shi. Idan ka fahimci wannan karatun zaka zauna lafiya. Idan baka fahimci wannan karatun ba za ka jima a ƙasa, kuma addinin zai yi gabar kai yamma. Yawa, addinin zai yi gabar kai yamma, addinin zai yi gabar kai yamma. Yawa, yana da kyau mutane su fahimci wannan. Yawa, saboda haka shine sai muka ce amali min aqidatin aw amalin diniyatin aw khulqiyya, ka aikata wani aiki na kuduri ko na aiki ko na ɗabi'a, ɗabi'u ma idan ka ɗebo su ka zo ka sa su a cikin addini, da ka iya zama ɗan bid'a wanda babu shi a cikin addinin, wanda babu shi a cikin addinin. Yuqsadu bihima, idan ka ƙirƙiri wannan abun, yaksudu bihima, sai kake nufi da waɗannan abubuwan, aiki ɗin nan ko ɗabi'an nan, sai kake nufi da shi almubalagatu fi ta'abbud, wuce iyaka wajen ibada. Mun ce Qur'an Convention bid'a ne, sai aka ce a'a ba ku fahimta ba ne, son alheri muke nema, son Qur'ani muke yi. Almubalaga fi ta'abbud, wuce iyaka wajen mene, wajen bauta. Lillahi subhanahu wa ta'ala, ga Allah Maɗaukakin sarki, bi ziyadatin, wajen ƙari, au nuqsanin, ko ragi. Abin nufi, mutum na iya zama ɗan bid'a idan yayi ƙari a cikin addini, yana iya zama ɗan bid'a kuma wani abu zai rage a cikin addini. Ya kamata mutane su gane wannan, ya kamata mutane su gane wannan malam. Yawa, mutum ne sai ce ba zai je zai yi maulidi, kaga yayi ƙari a cikin addini, ya zama mene, ɗan bid'a. Mutum ne sai ce ba zai so, wato ainihin ba zai gwada soyayyarsa wa manzon Allah ba, yayi ragi a cikin addini, ya zama ɗan bid'a. Wannan zai iya kai shi zuwa ga kafirci ma, zai kai shi zuwa ga kafirci. Malam, dole ka kalli addinin nan yadda Allah ya faɗa, wato aini wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mu al'umma ne na tsaka tsakiya, al'umma ce ta tsaka tsakiya, al'umma ce ta tsaka tsakiya. Saboda haka sai nake cewa wa nazaran ala hada ta'rif, dubi akan wannan ta'arifin na bid'a, nudriku, za mu riska anna kulla man ta'abbada Allah bi shay'in, duk wanda ya bauta wa Allah da wani abu, kaji, da wani abu, lam yushri'hu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta ba, aw lam yakun alaihi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bai rayu akan wannan abun ba, wa khulafa'ihi, sannan kuma bayan haka mene, sahabbansa khalifan nan guda huɗu ba su rayu akai ba, ar-rashiduna masu shiryarwa, fa huwa yusamma mubtadi'un, wannan mutumin shi ake kiransa da suna dan bid'a.
Shi ake kira da suna ɗan bid'a. Duk wanda zai zo ya kirkiri wani abu a cikin addini ya sako shi irin abin da sahabban nan ba su rayu a kai ba, ba su yi umarni da shi ba, to wannan mutumin fa kar ka rage kar ka kara, shi ake kira da suna ɗan bid'a. Shi ake kira da suna ɗan bid'a. Ka samu akan ka sauƙi. Saboda haka fa'alal muslim, wajibi ne akan kowane musulmi kafatan gaba ɗaya, an yajtanibal bid'a, ya guji bid'a, ya guji bid'a, wa yafirru minha firaran shasi'an, ya guje mata, yayi nesa da ita nesa wanda yake mai nisan gaske. Li'anna bid'ata, domin ita bid'a kullu, domin ita bid'a kullu sharrin diniyin, domin ita bid'a kulluha shar, da gaba ɗayanta sharri ne, diniyatin a ɓangaren addini, wa khuluqiyatin da kuma ɓangaren mene, wato ainihin ɗabi'a. Bid'a musiba ce malam. Bid'a tana rarraba kan al'umma, tana daddatsa tsakanin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana daddatsa tsakanin al'umma Annabi Muhammad. Shi yasa malamai ba su taɓa ɗagun kafa wa bid'a ba. Ka san shi ɗan bid'a yana zaton ana magana kan bid'a saboda shi na yin ta ne. A'a, na rantse da Allah, inda duk duniya yanzu za su haɗu akan addinin Annabi Muhammad a ce ba bid'a, to mu wajibi ne mu karantar da bid'a dan a santa. Ya kamata ɗan bid'a ka gane muna karantar da bid'a ba idan kana yin bid'a ba ne. A muna tumurmusa ta saboda kana yi ka bari. Amma kuma inda a ce yau za ka batta, ba za mu fasa karantar da ita dan a santa ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Ka san wasu idan sun ji ana magana akan yan bid'a sai su zata da su ake yi. Ko babu ku yan bid'a, za mu yi magana akan bid'a dan a santa. Wannan ita ce aqidar mu. Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka ya kamata mu sani yan bid'a ba musu kuɗin goro. Idan ka fahimci wannan nukatin, to mu je zuwa ga rabe-raben bid'a. Tanqasimul bid'a ila mukaffira wa gairu mukaffira. Bid'a ta kasu zuwa ga kaso biyu. Akwai bid'a mukaffira, bid'a ta kafirci. Akwai bid'a gairu mukaffira, akwai bid'an da ba ta kai mutum zuwa ga kafirci. Ita ce ake ce mata bid'atun mufassiqa, bid'a ta fasikanci. Kar ka ɗauki al'umma ka musu kuɗin goro akan bid'an da suke yi. Saboda haka fal bid'atul mukaffira, bid'a ta kafirci, bid'a ta kafirci ita ce bid'a wacce take fayan bagi ay ya'rifaha ashabul bid'a. Ya kamata yan bid'a su santa farin sani, su santa farin sani, bid'an da take kai mutum zuwa ga kafirci. To bari ka ji bid'an da take kai mutum zuwa ga kafirci. Kullu man ankara amran majma'an alai mutawatiran min ash-shar'i ma'luman min ad-din bid-darurati fil kitabi was sunnah. Duk wani mutum a duniya da yi inkari akan wani al'amari na addini majma'an alaihi, wanda aka yi ijma'i a kansa, yayi inkari akai, kaman inkarin yan kalakato akan hadisin manzon Allah, bid'a ce suke ta kafirci. Kaman inkari na mutanen Ahmad Gulam da suke ganin Ahmad Gulam annabi ne. Kaman inkari akan Shehu Inyasi, masu aqidan Shehu Inyasi annabi ne. Wannan kafirci ne. Majma'an alai, abin da aka yi ittifaki aka yi wato ainihin mene, gaba ɗaya ijma'in malamai ya haɗu a kansa, mutawatiran min ash-shar'i ma'aluman min ad-dini, abin ya zo ga riwayan hadisin da ya zo a kansa bila adadin, hadisai da yawa suka zo, ma'aluman min ad-dini bi darura, abin ya zamo sananne ne akan hidiman addini, dole kowane musulmi ya san shi, fil kitabi, a cikin Qur'ani, was sunnati, da sunnan manzon Allah. Wallahi duk wanda ya inkari akan wannan kafiri ne, yana bid'a ta kafirci ne. Ka inkari sifatin lahi subhanahu wa ta'ala wa asma'ihi, Kaman kai inkari akan siffan Allah. Allah ya ce na da saq, yana da kwabri. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yasmi, ka zo ka ce a'a, baka yadda ba. Allah ya ce na da hannu, tabarakallazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka ce baka yadda ba. Ka ce wato ani yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inma yankusu ala nafsi, ka ce baka yadda ba. Wallahi idan kai inkari akan wannan, kai kafiri ne. Wannan biɗa ce ta kafirci. Ka ce baka yadda ba, kafirci ne, kafirci ne. Wa hadami qawa'ididdin, da rusa ƙa'idodi na addini, wa tashkiki ahlihi, da kuma yin shakka akan ma'abuta addini ko sanya shakka ga masu addini. Fa haza maqtu'un bi kufri. Duk wanda aka ya ɗauki irin wannan ya zaunu a kansa, wannan maqtu'un bi kufrihi, wannan an yanke hukunci yana cikin kafirci ne a yanke. Wa yahkumu alaihi bil kufri, kuma za a masa hukunci da kafirci. Amma yaushe za a masa hukunci da kafirci? Ba da iqamatil hujjati alaihi, sai an tsayar masa da hujja, sai an tsayar masa da hujja. Shi yasa yanzu ƴan Kala Kato, ƴan tatsi ne, ba mu ce su kafirai ba ne sai da aka tsayar masa da hujja tukunna, sai da aka tsayar musu da hujja. Ƴan Shi'a masu zagin sahabban Annabi, ba mu ce su kafirai ba ne sai da aka tsayar musu da hujja. Me yasa suke zagin sahabban Annabi? Ga manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi. Me yasa? So duk wanda aka tsayar masa da hujja ya ki, to daga wajen ake masa mene? Ake masa hukunci da cewa kafiri ne shi, kafiri ne. Ya kamata mu san wannan, kafiri ne. Saboda haka idan aka tsayar masa da hujja, sun maltazama ala ra'ayihi, ya doge akan ra'ayinsa, wa inadihi, kuma yayi mene? Ya wato ainihin kawar da abin da aka kawo masa, to wannan ya koma mene? Ya koma dan biɗa, kuma biɗa ta kafirci. Wa mislu du'ati alqur'anu faqat amsalu dhalik, sune wa'anda ake kiransu da suna du'atul qur'ani faqat, ay alqur'aniyun, wa'anda suke da'awan alqur'ani, yan da'awan qur'ani zalla, 'yan tatsi ne kenan. Gashi nan ma na rubuta da Hausa, 'yan mai tatsi ne. To wa'annan su kafurai ne, ba musulmai bane, ba sa cikin firakul islami, saboda abin da aka yi ijma'i a kansa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshensa shine hadisan Annabi Muhammad, sun zo sun rusa su, to kafurai ne, kafurai ne, ba wani maganar compromise. Shi yasa idan ka je kai sallah a masallacin dan mai tatsi ne, ka sake sallah, baka da sallah. In kai sallah a bayan dan Shi'a Rafida, wallahi sai ka sake sallah, dan baya karanta Fatiha. Amrun ne majma'un alai, in ka tashi sallah ka karanta Fatiha. Manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. To dan Shi'a baya karanta Fatiha, ya saba wa ijma'i na malamai gaba ɗaya, to kafiri ne shi. Wannan shine. Kuma kai sallah bayan sa baka da sallah, baka da sallah. An ji wannan? Wannan kenan. Wa Shi'a, da 'yan Shi'a, wa jama'atul haqiqa, da 'yan haqiqa, wa jama'atul qadiyan, da 'yan addinin Ahmad Gulam, 'yan Ahmadiyya kenan, 'yan Ahmadiyya. 'Yan Ahmadiyya wannan dukkaninsu suna ƙarƙashin biɗa ce ta kafirci. 'Yan Ahmadiyya sun ce suna da annabi. Faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan bima bayna yaday ya musaddiqan lima bayna yaday wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu, suka ce wa Ahmad Gulam ne. Shi daga cikin mu'jiza mafi girma da Ahmad Gulam yake da shi shine a bayan gida ya mutu. Ka taba jin annabi ya mutu a bayan gida? To mafi girman mu'jizansa kenan. Tun daga nan da aka gane ai mutumin banza ne kawai. Ahmad Gulam na India ya ce shi annabi ne. To amma kuma annabi ne da ake masa wahayi da turanci. Sannan kuma daga cikin mu'jizansa mafi girma shine a bayan gida ya mutu, kusa da shadda. Kusa da shadda. Kuma kaga dama mu'jizan annabawa, duk inda annabi ya mutu anan ake bisina shi. Annabawan su mutu ba daga su a wajen ai. To kaga Ahmad Gulam ya kamata a bisina shi kusa da shadda, tun daga nan Allah ya gwada maka matsayinsa. Ya an bisina shi kusa da kashi.
Eh mana, Allah ka shiryar da mu. Duk masu da'awa irin wannan, duk wanda yake da aƙida irin wannan ta wanda muka yi magana akan ta, to bid'a ta kafirci yake yi, kuma ana masa itlaki bayan an tsayar masa da hujja da suna kafiri ne shi. An ji wannan bid'a ta gaba. Wa ammal bid'a ghairi mukaffira, amma bid'a wacce take ba ta kafirci ba, wahiyal bid'a, ita ce bid'an da mutum yakan aikata ta wacce ba ta kai shi zuwa ga kafirci, kamar iltizamu sawmi nisfin min sha'ban, mutum ya kirkiri bid'a yayi azumi na rabin wata na sha'ban. Kaga wannan bid'a ce. Au Muharram, ko ya zo yayi azumi, yayi kwana 20 yana azumi a Muharram, ko yayi kwana 25 yana azumi, ko yayi kwana 28 yana azumi. Bid'a ce wacce ya kirkira, manzo Allah bai ba. Ha, wattikhadhi yawmi wiladati nabi sallallahu alaihi wa sallama idan, kuma ya riki ranan aihuwan manzon Allah a matsayin ranan idi. Kaga bid'a ce, kamar yadda suke yawon zagagari, bid'a ce. Ha, riƙe shi a matsayin mene? A matsayin idi. Ma'ar raƙasi, zai zo ya kawo rawa da girgijewa, wai da sunan ana yawo mene? Ana zagagari aihuwan manzon Allah. Wa tawafi, ana kewaye gari, ma'attijwali fi shawari, tare da kai kawo tsakanin mata da maza akan hanyoyi, akan tituna, wa turuqati, da kuma titi da hanyoyi kai, bismi ihtifali maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, da sunan wai ana mene? Ana taron aihuwar manzon Allah. Wallahi wannan bid'a ne. Amma bid'a ce ta kafirci? A'a, bid'a ce ta fasikanci. Duk wanda ka gana yawon maulidi yana yawon zagagari, baka ce masa kafiri, ba kafiri ba ne shi. Ina fata an gane wannan kenan. Allah kenan. Malam ya ce hazihi albid'a, wannan bid'a, wannan bid'a, okay, kamar na abin nan, wa ihtifali maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam wa jam'in nasi fi qira'ati alquran, da tattara mutane, ka tara mutane ka ce za ku yi karatun alqur'ani ala munasabati bina'il bait, wai domin ka gina sabon gida. Ka gina sabon gida sai ka kira mutane a karanta mene? A karanta alqur'ani. Ala munasabati bina'i baitin jadidin bismi takara a kasan Hausa. Takara da ake bid'a ne. Ka tara gwamna ya haɗa mutane, idan ya haɗa mutane aka zo aka yi taron shan shayi, sai ya sa wani aramma ya fara addu'a yana rerawa wa gwamnan nan, Allahumma raham malan wane wane, gwamna wane wane, shugaban ƙasa wane wane. Bid'a ce, ba addini ba ne, bid'a ce. Tukunna rera addu'a shi kansa ba addini ba ne, bid'a ne. Rera addu'a kamar yadda ake rera karatun Alkur'ani ba bid'a ne, ba addini ba ne. To kaga bid'a biyu ta haɗu, ga bid'ar rera mene? Addu'a din, bayan nan kuma ga bid'an mene? Zuwa gaban shugaba ka tara mutane kana rera masa addu'a suna cewa amin. Manzo Allah bai karantar da wannan ba, baya cikin karantarwar manzo Allah, ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. To amma abun bakin ciki, abun bakin ciki, abun tashin hankali shine ƙungiyar da aka yi organizing ɗinta shekara 40 baya don ta yi faɗa da wayannan abubuwan, yanzu ita take ƙoƙarin dawo da wayannan abubuwan cikin addini. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Wallahi dole mu faɗa, dole mu faɗa, ba daɗi amma sai mun faɗa, sai mun faɗa, sai mun faɗa. Saboda haka takara fi lugati Hausa, takara da ake yi, ka gina sabon gida, ka gina sabon shago, ka gina sabon ma'aikata, ka je ka kira malamai ko na tsubbu ko malamai na izala su zo su karanta maka Qur'ani a ciki wai da sunan kariya, bid'a ne, ba addini ba ne. Idan ka gama a yanka rago ka ebi kuɗi ka ba su, bid'a ne, bid'a ne, bid'a ne. A je ma ta'aziyya a haɗa mutane sai a yi mene? Sai a yi addu'a jama'iyyar su suna cewa Allahumma Marham ummu gwamna wani, Allahumma raham abu gwamna wani. Allah ta lai biɗa ne, ba addini ba ne. Ya kamata shugabannin su san wannan. Allah ba addini ba ne, ba karantar Annabi Muhammad ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar shine idan aka tashi yin addu'a, kowa ya addu'a wa mamaci shi kaɗansa, ba jama'iyyan ake yi ba. Kuma Izala ta karantar da wannan baya, ta yi faɗa da shi, amma yanzu an dawo da shi cikin addini kawai don neman abin da za a rayu da shi, don neman abin da rayu da shi. Ba addini ba ne. Idan ka je ta'aziyya wa gwamna, daidai yake da ta'aziyya da ka kai wa Malam Tanko mai masara na angonku. Ta'aziyyan da ka je wa shugaban ƙasa daidai yake da ta'aziyyan da ka je wa Malam Sale mai sai da itace na anguwanku. Duk ɗaya ne. Abin da aka ce ka je ka yi wa Malam Sale mai sai da itace, shi aka ce ka je ka yi wa gwamna. Abin da aka ce ka je ka yi wa sanata wane wane, shi ne abin da aka ce ka je ka yi wa Malam Tanko mai masara na anguwanku, mai kayan miya na anguwanku. In ka je ka masa mene? Ka masa ta'aziyya da abin da ya tabbata sunna: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in lahu li ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Yawa, in ka tashi da kai addu'an, kai addu'an kai ya kashin kanka. Ba a ce ka haɗa mutane dan kana malami, shi gwamna ne, da haka ba za a yi biɗa a gidansa ba, shi gwamna ne, saboda haka za a yi addu'a a ce amin, tunda shi gwamna ne, yana da aminity. Shi shugaban ƙasa ne, shi yana da amenity, in an ce amin a gidansa ba biɗa ba ne. Amma a gidan Malam Tanko mai shinkafa, Malam Tanko mai itace, Malam Sale mai kayan miya, shi idan aka zo gidansa biɗa ne a ce amin, biɗa ne. Wanda ba shine addinin da al'umma suke fama da shi yanzu. Mai kuɗi ba zai yi biɗa ba, amma mara kuɗi fa, wallahi shi dan biɗa ne. In yi abin da a ce masa biɗa ne shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka keɓo bayi akan fitinan da aka shiga ciki. Wannan fa shine halin da addini take fama, halin da addini da sunna ta samu kanta a ciki kenan a hannun malamai a yau. Yawa, saboda haka tajdidin addini ya zama wajibi yanzu. A ya zama wajibi malam, dole ne mu tashi mu karantar da mutane hakikanin wannan addinin, hakikanin wannan sunnan, su fahimci wannan sunnan ya yake. Yawa, su fahimta ya yake. Wannan shine. Saboda haka yadda takara yake haramun a gidan mai kuɗi, haka takara haramun ne a gidan talaka. Yadda addu'an wato ainihin uku ko addu'an 9 ko 40 yake haramun a gidan gwamna, haka yake haramun a gidan, yadda yake haramun a gidan Malam Sale mai itace, haka yake haramun a gidan gwamna, haka yake biɗa ne a gidan shugaban ƙasa. Saboda haka shugaban ƙasa bai da ability da dace ba da yi biɗa a palace ɗinsa ba, bai da shi in dai addinin za a yi. Saboda haka daina addini ne yaudarar mutane. Allah ya sa mu gane wannan kenan. Saboda haka hazihil biɗa, irin wayannan bid'o'in, la yakfuruna bi fi'lihim, ba mutum ba zai kafirce saboda yayi su ba, bal ya'suna Allah ala ma fa'alu, sun saba wa Allah ne akan abin da suka aikata. Wa alaihim an yatubu, ya kamata ne akan su su tuba, wa yahtadu ila siratin mustaqim, su bi hanya wanda yake madaidaici. Wa illa, duk wanda bai tuba ba, bai kama hanya madaidaici ya bar wa'annan bid'o'i na wato ainihin ma'asiya ba, falwailu kullal waili, to ya jira ba ne daga wajen Allah. Wa amruhum ila Allah subhanahu wataala, lamarin sa na wajen Allah, lamarin sa na wajen Allah. Saboda haka kenan kaga da yan biɗa masu zuwa gidan gwamna su masa mene, su masa addu'a a ce amin, da yan biɗa masu yawon zagagari na maulidi, da yan biɗa masu ƙoƙarin ƙulla Qur'an convention, dukkaninsu suka jingina zuwa ga addini biɗa ne. To amma wannan biɗan ba biɗa ce ta kafirci ba, biɗa ce ta sabon Allah. Ba za mu ce maka kafiri saboda wannan ba, biɗa ce ta sabon Allah kawai. Saboda haka biɗa ce mufassiqa, biɗa ce gairu mukaffira, ba biɗa ce ta kafirci ba. Ka fahimci addini malam, ka fahimci addini tsaf, ka tsaya ka fahimci addini, ka tsaya ka fahimci addini. Allah ya sa mu gane. Shurutul biɗa, sharaɗin biɗa kafin biɗa ta zamo biɗa, kafin biɗa ta zamo biɗa, kafin biɗa ta zamo biɗa, qabla al-wuluj fi hadha al-maqsad. Sai ce kafin mu shiga cikin bayani akan wannan manufa, la budda an nuhaddid al-mafahim. Dole ne mu tsaya mu sanya Wato ainihin boda domin fahimtar wasu abubuwa wanda suke cakuɗewa wa mutane, suke hargiza kwakwalwan ɗaliban ilimi, suke rikita mutanen cikin gari idan ana magana kan bid'a. Wannan abun kuwa menene? Ya kamata ka sani annal amara, duk wani al'amari, kamar da manzo Allah ya faɗa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To ka gane annal amra, duk wani al'amari a cikin addini, yakunu bid'a, wannan al'amarin la yakunu bid'a, al'amarin baya zama bid'a illa ba'da ma allaka bi shari'a, dole sai an alakanta shi tare da shari'a, sai an alakanta shi tare da shari'a. Shi yasa wanda ya kirkiri mota baya ciki, wanda ya kirkiri kafet baya ciki, wanda ya kirkiri mashin baya ciki, wanda ya kirkiri keken hawa baya ciki, wanda ya kirkiri kayan da kake sawa a jikinka baya ciki. Saboda mene? Ba su da alaka da mene? Da shari'a. Ba su da alaka da shari'a. Mu fahimci wannan. Kar mu zo muna magana akan shari'a, an yi bid'a, ka zo ka ce kuma yan bid'a ne ga fanka a masallacinku, kuma yan bid'a ne kun sa kyamara, kuma bid'a ne kun saka wato ainihin kun saka waya kuna ɗauka. A baka fahimci addini ba, baka gane addini ba, baka gane addini ba. Saboda haka baya zama bid'a sai an alakanta shi zuwa ga shari'a. Shine abin da yasa muka yi ta kiran shugaba Balalau, Allah ya kara masa lafiya, muka ce masa ya fito ya ce wa al'umma ba addini ba ne, ba shi da alaka da addini, kuma in an yi ba za a samu lada ba. Shikenan magana ya kare, shikenan magana ya kare. Wallahi mu ba sake magana ba. Amma muna ganin danja da cakwakiyar da za sa sunna a ciki idan aka yi Qur'an convention, saboda an jingina shi yana da alaka, mutane suna kallon abin da alaka da addini. To yaya za a yi jagororin abin su raba shi alakansa da addini? Shikenan sai a huta. Ba wanda zai zo ya ci mana fuska a nan gaba ya ce ai shugabanninku a baya wanda ake ganin suna masala sunna a Najeriya su suka ma kirkiro abin, su suka ba wa abin tallafi, su suka taimaka gaba gaba. Da ba su suka kirkira abin ba yadda suka faɗa. To amma za a ce su ne gaba gaba wajen gudanar da shi. To su ce abin ba addini ba ne, in an yi ba za a samu lada ba, bai da alaka da shari'a, shikenan sai mu huta. Sun raba mu da duk wata matsala da ka sani. Kuma Allah sun mana aikin da ko nan da shekara 30 babu da matsala da kowa, duk wanda ya taso. Ka ji wannan? Yawa. Saboda haka ka gane al'amarin sai an jingina shi zuwa ga shari'a. Fa haza ya akhuzuna ila ma'rifati bandaini, wannan abun zai kai mu zuwa ga musan wasu nukuta guda biyu. Bandun shine annuqat. Albandul awwal, nukuta na farko shine an yakuna fi majalid din. Duk wani abu na bid'a baya zama bid'a sai ya kasance a babi na addini. Fal bid'atu la takunu bid'a illa fi din. Bid'a ba ta zama bid'a sai ta kasance a cikin addini. Duk abin da yake wajen addini, duk abin da ba shi da alaka da addini, ba a ce masa bid'a. Ba a ce masa bid'a. Ba a ce masa bid'a. Yawa. Shi yasa yau in ka tashi ibo yashi a tifa, a'a, sai mu ce ka saka duk inda ka so. A'a, da cebur aka watsa maka, ka tafila ne ta zuba maka, a'a, da hannu ka zuba, a'a, da wuli bayro ka tura, duk matsalan ka ne wannan. Yaya kai babu da alaka da wannan. Saboda mene? Ba addini ba ne. Amma Qur'an convention da aka ce an jingina shi zuwa ga Qur'ani, kuma Qur'ani shine tushen addinin, kaga yana ɗaukan fuska na addini, ko ba haka ba? To wanda ya kawo abun ko wanda zai yi ragaman abun shine zai fito ya ce mana ba shi da alaka da addini, kuma in an yi ba za a samu lada ba, sai mu huta, sai mu ce to babu ruwanmu da kaifiyan yaya za a yi, babu ruwanmu da kaza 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 kaza. Yana cewa ba addini ba ne, ba shi da alaka da addini, in an yi ba za a samu lada ba, shikenan. Ina fata an fahimta. Amma masallacin idi zuwansa addini ne. Manzo Allah ya ce idan ka tashi tafiya ga yadda zaka tafi, ka yi wanka, ka sa turarenka, ka sa sabon kaya, ka je. In kana tafiya ma an ce ga kabarin da zaka yi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd, har ka je masallacin idi. In kana dawowa aka ce ka canja hanya. In kana dawowa bai zama wajibi sai kai wannan kabbaran ba, sai ku yi taɗi abunku. To yau idan da aka tafi Qur'an Convention Abuja, idan addini ne, me zaka karanta akan hanya kafin ka je? In ka je can kuma me zaka yi? Yawa, in ka je can me zaka yi? Kaga wannan duka wannan kaifiya in aka ce addini ne sai an kawo shi, kuma babu shi a cikin addinin. Shine dalilin da yasa kaga muke mene, muke jijiyan wuya akai.
Saboda duk abin da yake addini ne, to za a sama masa kaifiya, kuma mutane gama garin mutane ba su saka masa kaifiya ba. Kaifiya dole zo ko daga wajen Allah ko daga wajen manzon Allah, kuma wahayi ya riga ya yanke. Kaga kenan magana mene? Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ta riga ta tabbata yanzu. To saboda haka sai a bashi. Kaji wannan? Saboda haka idan abu ana so ya zamo addini, yana ana so in abin da mu ce masa bid'a sai ya kasance a majaluddin. Kuma wallahi kai da kanka ka ji tsoron Allah. Shin Qur'an Convention yana cikin tsarin addini ne ko na ƙarƙashin tsari ne na rayuwa? In aka ce mana baya cikin tsarin addini, wallahi mun huta. In an ce yana ƙarƙashin tsarin rayuwa ne, wallahi ba za mu kara magana ba. Dan mu muna magana ne akan tsarin addini, mu kara bata mana shi, kara bata mana shi. Ka ce mana shekarunmu bai kai ba, wannan son zuciyarka ne. Ka ce mana iliminmu bai kai ba, wannan kuma ƙarya kake yi, tunda ka san muna iya buɗe mu karanta. Yawa shine idan ka ce shekarunmu ne bai kai ba, sai mu ce maka dukkanin magabatan nan babu wanda ya fara karantar yana da shekarun da muke da shi. Daga kan Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ma Imamu Ahmad bin Hanbal shine ake ganin cewa ya kai kusan shekara 40 kafin karatun sai fara yaɗuwa yadda ya dace. Amma sauran su daga wanda shekararsa 17 sai 18, kai Ibnu Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu shekararsa 22 ya fara koyarwa a masallaci, kuma al'umma suna ɗaukan karatu a wajensa. To saboda haka in na faɗi magana ka zo kana aunawa da shekaru na kai da shi aka haife ka, sunnan gadon gidanku ne? Lokacin da ka fara hawa abin nan, wato ainihin wato mimbarin izala, kai shekarun ka nawa? Lokacin baka kai shekaru na ba ma da nake magana a yanzu. Saboda haka iya tsantsagwariyar son zuciyarka ce kadai sai ta hana ka karɓan gaskiya. Mu kuma wallahi sai mun faɗa, tunda addinin ba naka ba ne, addini ba na ƙungiyar izala ba ne, addini ba na ƙungiyar izala Jos ko na Kaduna ba ne, addini na Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma Allah madaukakin sarki shi ya yi mu, kuma ya ɗauki kare ragaban addinin ya ɗaura a hannunmu gaba ɗaya. Bai eba kawai ya ce zallan shugabannin izala ne za su kare addinin musulunci ba, babu inda Allah ya faɗi wannan. Zallan shugabannin izala ne za su kare addini ba, zallan malaman salafiya ba ne. Kowa yana da hakki na kare addinin. Saboda haka lokacin da ka zo muna yin magana sai kake cewa mu yi shiru, to baka san addini ba, baka san addini ba, baka kuma ma san ciwon kanka ba, baka san ciwon kanka ba. Saboda haka ba za mu yi shiru ba, ba za mu gushe ba muna faɗan Qur'an Convention ba addini ba ne. Yawa ayi kulun kulun fita da mu, wallahi sai mun faɗa. Wannan shine ba addini ba ne, kuma an yi shi ba za a samu lada ba. Kuma muna magana ne saboda bid'a tana zama bid'a sai in ya zamo a majaluddini, kuma ya ɗauki siffa fuska na addini, shi yasa dole mu yi magana. Kuma ba za mu bari wannan abun da ikon Allah, Allah ba zai ba ku dama ku yi ba, insha Allah ta'ala ba za ku yi ba, saboda za ku haifar wa sunna da cakwakiya, ba za ku yi ba in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, Allah ba zai ba da iko a yi ba. In kuma za ku yi, sai dai ku yi a wajen sunna, ba cikin sunna ba. Da ikon Allah insha Allah ta'ala sai Allah ya tarwatsa wannan abun, sai Allah ya daidaita wannan taron, sai Allah ya wargaza wannan taron in Allah ya yarda. Za mu yi ta addu'a, za mu yi ta addu'a Allah ya mana maganin wannan taro da za a yi. Yawa wannan kenan. Abu na gaba, yawa, saboda haka fal bid'atu la takunu bid'a illa fi majalid, illa fi din. Bid'a ba ta zama bid'a sai ta kasance a mene? A wato ainihin majalin addini. Wa ammal ashiya'ul adiyya, amma abubuwa na al'ada, fala yadkhuluha, al'amarin bid'a ba ya shiga cikin ta. Duk wani abu na al'ada, al'amarin addini ba ya shiga ciki. Wal bandul akhir, nukuta na gaba shine Allah ya kuna lahu aslun fi shar'i, kada a samu wannan bid'an, kada a samu yana da asali a shari'a. Idan aka samu abun yana da asali a shari'a, wayara kuma aka samu abun yana da asali a shari'a, to bid'a shikenan ba ta shiga ciki. Amma idan aka samu abun ba shi da asali a shari'a, wayara sahibuha, me ita yana ganin alal haqqi akan gaskiya yake, wasawabi yana ganin akan daidai yake, wa yaz'umu thawabu fi fi'lihi iyahu, kuma yana ganin idan ya aikata wannan abun zai samu lada, to la bid'a ya shiga ciki. Wannan abubuwa guda biyu ka lura da su a matsayin ka na ɗalibin ilimi, a matsayin ka na mai karatu, a matsayin ka na mai sanin ya kamata. Kar ka yi dubi zuwa ga ƙungiyar ku, ka yi dubi zuwa ga ilimin abin da ke rattabe akai. Duk wani abu Yana zama bid'a ne idan ya kasance a majaluddin yake, abun yana tsari ne, yana kan tsari na addini. Kazalika wanda yake yin abun yana ganin akan daidai yake, yana ganin kuma zai samu lada idan ya aikata, to abun ya zama bid'a inda babu shi a tsarin addini. Kuma wannan shine abin da yake ƙarƙashin Qur'an Convention cikin abin da muka fahimta. Iz law kana lahu aslun fi shar'i, ta hanyar da wannan abin da ya kasance na da asali a shari'a, fala yakunu biɗa, abin ba zai zama biɗa ba. Kaji wannan? Saboda haka wannan shine karatun da muke bukatan duk wani Ahlus sunna ya fahimta. Dan fahimtan wannan zai sa ka zauna lafiya. Rashin fahimtan wannan zai sa ka ɗauki abubuwan da ba addini ba ka mai da su addini. Abubuwan da ba a zafi akan su zai sa ka mene? Ka mai da su suna da zafi. Abubuwan da kuma ake zafi akan su sai ka ɗauke su ba bakin komai suke ba wajenka. Saboda haka mu muna magana ne akan tsantsagwaryan addinin fa shine a gaban mu, ba muna magana ne akan wani ba. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Albid'atu bi ma'anar lugawiyya wash-shar'i bi ma'anar lugawi wash-shar'i ala khitab as-sabiqin al-awwalin. Biɗa yadda ta zo da ma'ana na lugha da shari'a akan bakin al'umman da suka gabata, magabata na ƙwarai, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya suka kalli wannan biɗan, ya suka mata, ya suka kalle ta, ya suka yi magana akan ta. Shin an samu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ya magana akan biɗa? Eh. Bada'an min Abi Bakrin, mu fara daga Abubakar. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Akwai bambanci tsakanin kaji an ce biɗa lokacin da biɗa shar'iyyan. Mun yi magana akan biɗa na shari'a da biɗa na lugha. To ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya magana akan biɗa har ya ce ni'mal bid'atu hazihi, ma dalla da wannan biɗa. To menene ma'anan wannan magana da ya faɗi ta? Mu fara daga Abubakar Siddiq. Bada'an min Abi Bakar Siddiq. Abubakar Siddiq jama'a al-mushaf, ya tattara Qur'ani a waje guda, bainar duffataini, a tsakanin wato ainihin bango ɗaya, bi isharati Umar bin Khattab, da isharar Umar bin Khattab radiyallahu anhu, khawfan min diyaihi, domin tsoron kada Qur'ani ya watsi ana kashe wani, ana kashe mahaddata. Haza laysa biɗa, wannan ba biɗa ba ne. Lana Rasul sallallahu alaihi wasallam, me yasa abin da Abubakar da bai zama biɗa ba? Lianna Rasul sallallahu alaihi wasallam sadda masadda dukhul al biɗa fi amali sahaba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya toshe duk wata ƙofar da biɗa da ta shiga akan aikin sahabbansa khulafa'ur rashidin nan guda huɗu. Kaji yawa, bi qaulihi, da maganarsa da ya ce alaikum bi sunnati, ya ce ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnan kalifai na masu shiryarwa, almahdiyyin, wanda suke masu shiryarwa. Wa Abubakar huwa awwalu khalifatin fil Islam. Abubakar shine khalifa na farko a musulunci. Saboda haka duk abin da Abubakar ya aikata ba biɗa ba ne. Me yasa? Saboda annar rasula sadda masadda dukhula wato ainihin mene, amalil biɗa fi amalihi. A manzo Allah ya riga ya toshe ƙofar da duk biɗa da ta shiga kan aikin Abubakar. Manzo Allah ya ba da formula. Saboda haka Abubakar da ya haɗa Qur'ani a waje ɗaya ba biɗa ba ne. Ka ji wannan? Saboda haka ka gane, amma aqulun an yaqula ma fa'ala khalifatir rasul sallallahu alaihi wa sallam biɗa. Shin hankali zai kama mu ce abin da sahabin manzon Allah ya aikata kuma khalifan farko ya zama biɗa? Fa hasha lillahi ila man qala hadha. Tir da wanda yake faɗan irin wannan, wal iyazu billahi, muna neman tsarin Allah akan wannan. Saboda haka abin da Abubakar ya aikata ba biɗa ba ne na haɗa Qur'ani a waje ɗaya. Ka ji wannan? Manzo Allah bai haɗa Qur'ani ba a waje ɗaya lokacin da yake rayi. Waye zo ya haɗa? Abubakar ya haɗa shi a littafi guda ɗaya. Manzo Allah ya rasu, tsakanin rasuwansa da ardul akhir kwana 9 wasu malamai suka ce. Yawa, mu je khalifatu sani. Na'ati ila khalifati sani, za mu zo zuwa ga khalifa na biyu fil Islami, a musulunci, wa huwa Umar. Umar radiyallahu anhu. Laqad ijtama an-nas ala salati tarawih. Umar radiyallahu ta'ala ya tara mutane akan sallan tarawihi khalfa imamin wahidin, a ƙarƙashin limami mutum ɗaya. Yaqulu Abdurrahman bin Abdul Qadir, Abdurrahman bin Abdul Qadir yana cewa fa izan nasu auza mutafarriqun, ya ce sai ga mutane sun rarrabu kashi kashi. Yusalli ar-rajulu bi nafsihi li nafsihi, mutun yana sallah da kansa, wa yusalli ar-rajulu, shi ma wancan na sallah da kansa. Fa nusalli bi salati, sai mu yi sallah da sallan wanda muke so mu yi. Arrahat, sai gashi tawagan mutane a masallaci kowa na sallansa. Fa qala Umar, sai Umar ya ce inni ara law jama'atu haula'i ala qari'in wahidin, ya ce maimakon sallah da mutane suke rambatsau a masallaci, ina ganin ya kamata in tara mutane akan limami guda ɗaya, lakana amsal, guda wanda yafi zama daidai. Fa jama'akum ala Ubay ibn Ka'ab, Sai ya haɗa su akan Ubay ibn Ka'ab ya zo ya zauna, ya zo ya musulmanci. Summa kharajtu, wato ainihin sai ya haɗa su. Bayan Ubay ibn Ka'ab ya zo ya haɗu, ya haɗa mutane, an yi sallah, summa kharaja ma'ahu fi layla, sai Abdurrahman kenan bin Abdul Qadir ya ce summa kharajtu ma'ahu fi lailatin ukhra, ya ce sai na fito tare da Umar wata rana a dare na daban. Wannan su yusalluna salatin qari'ihim, mutane suna yin sallah a ƙarƙashin limami guda ɗaya. Fa qala Umar limaqulatihi al-mashhura, sai Umar ya faɗi magana wacce take shahararriya, ya ce ni'mal bid'atu hazihi, ma dalla da wannan bid'a, wallati yanamuna anha afdalu min alladhina yaqumuna, wanda suke bacci akanta, wanda wato ainihin suka yi bacci akanta su suka fi falala akan waɗanda suka miƙe akanta. Yuridu akhiral layl, yana nufin wanda suka tsaya ƙarshen dare. Wa kana nasu yaqumuna awwaluhu, mutane sukan tashi farkon dare ne su yi sallah. Fa qawlu Umar ni'mal bid'a hazihi, yana nufin maganan Umar da ya ce madalla da wannan bid'a din, yaqsud bihi lugawiyyan, yana nufi mene a yare yake nufi, madalla da wannan aiki da muka yi wanda babu wani mai samfari da ya irin wannan sai mu. To ka kiyaye kanka, ka zo ka ce Umar dan bid'a ne saboda ya ce madalla da bid'a wannan. Ka kiyaye kanka, in ka aikata wannan maganan bisa izgili, wallahi kai kafiri ne, wallahi kai kafiri ne. In dai kai izgili, wallahi kafiri ne kai. Allah ya sawake. Law kana shar'an, da ce Umar yana nufin cewa bid'a ce a shari'a, falimadha yaf'al, me yasa zai aikata abun? Ilman bi annahu ya'rifu tamam al-ma'rifa fi ma yata'allaq bi qawli rasul sallallahu alaihi wasallam, tattare cewa Umar ya san kyakkyawan sani faɗin manzon Allah akan biɗa, anil biɗa, akan biɗa, wa dalalati da batanta, was sahabatu ya'rifuna zalik, sahabbai kuma sun san haka, kuma su ji Umar ya faɗa kuma su masa shiru. Falan yunkiru alaihi, ba su masa inkari ba. Wa aliyun ala qaidil hayat, ga Aliyu yana raye, falam yunkir alaihi, bai masa inkari ba, ma basalati, tattare da wato ainihin jaruntansa, wa shaja'ati, da tsayuwarsa akan addini. Fa haza yadullu dilala wadiha ala anna hadha al-fi'l laysa bid'a dalala. Wannan na nuni a fili wannan bid'an ba biɗa ce ta bata ba. Wa Umar ka Abi Bakar, Umar kaman Abubakar ne, wato ainihin ba'idani an ya'tiya bi sharrin fi dinillahi subhanahu wata'ala, sun yi nesa su zo da abin da zai zamo sharri ga addinin Allah. Wa mal akhta'a fihim wa ma akhta'u fihi wa ma akhta'a fihi fa hum maghfuruna bihi. Duk abinda suka aikata wanda suka yi kuskure ma akai, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi. Wannan kenan. Saboda haka Umar radiyallahu ta'ala abin da ya aikata ba biɗa bace, kuma maganar da ya na biɗa, biɗa ce a lugha ba a shari'a ba. Saboda sahabbai suna gani ba zai biɗa a shari'a kuma su yi shiru ba, saboda ba sa shiru anil batil, ba za su yi ba, dan ba tsoron sa suke ji ba, tsoron Allah suke ji. Wannan kenan. Mu je khalifatu salis, khalifa na uku, Usman bin Affan. Usman bin Affan amara bi ziyadati ta'zim as-salis. Usman bin Affan yayi umarni da a ƙara kiran sallah na biyu fil jumu'ati, a ranar juma'a, lamma kasura nasu fil Madina, lokacin da mutane suka yi wata a Madina. Zamanin manzo Allah na kiran sallah ne so ɗaya a ranar juma'a. Haisu rawa Sa'id bin Yazid, Sa'id bin Yazid ya rawaito ya ce annal alladhi zada at-ta'zin salis, wanda ya ƙara wato ainihin kiran sallah na biyu yawmul juma'a, a ranar juma'a, Usman bin Affan, shine Usman bin Affan, hina kasura ahlul Madina, lokacin da mutanen garin Madina suka yawaita. Walam yakul lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam mu'azzinun ghairu wahid. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance kiran sallah ɗaya ake yi a ranar juma'a. Haisu yajlisu al-imamu ala al-minbar, lokacin da liman ya zauna akan minbari. Laqad zada Usman at-ta'zin, haqiqa Usman ya ƙara kiran sallah ya koma biyu. Abin nufi za a kira sallah na biyu, na ɗaya za a kira na biyu, kuma za a biri za a shiga sallah da ke kama, kaga ya zama uku kenan. Hina kasura alul Madina, lokacin da mutanen Madina suka yawaita. Wa ta'azini li ilalin nas, domin kuma ya sanar da mutane kanu wato ainihin kasirun, lokacin mutane sun yawa. Wa huwa min al-khulafa'i, shi ma Usman yana cikin al-khulafa'ur rashidun. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz. Saboda haka abin da Usman ya aikata ba biɗa ba ne, in tatil qadiya, qadiya ta ƙare. Saboda haka abin da Usman ya aikata da abin da Umar ya aikata da abin da Abubakar ya aikata, zaka ce biɗa ne? Ba biɗa ba ne. Wannan kenan. Khalifatur rabi, Ali ibn Abi Talib huwa awwalu man sannafa fil fiqh, aka ce shine mutumin da ya fara yin magana akan fiqhu, aka buga ta, aka buga wan nahwu da nahwu, aw sannafa bi isharati, ko kuma da ishararsa aka buga su, wa isharatuhu wa irshaduhu, da kuma nusantarwansa. To saboda haka amaqulun an taqula haza min al bid'a, shin hankali zai kama wannan kace bid'a ne? Li'annahu sahabiyyun jalilun, saboda Ali ibn Abi Talib sahabi ne mai girma, la ya ta'amalu ma'al bid'a, baya mu'amala tare da bid'a. Bal jami'u sahaba, bal dukkanin sahabbai ya atuna bima wajadu fihi, suna zuwa duk abin da suka aikata shi suna ganin fihi masalihul umma, a cikin sa akwai maslahan al'umma ne, fi ta'amul, wajen mu'amala da abu. Wali annahum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kuma saboda su din su ne wanda Allah ya fitar suka fi kowa alkhairi a cikin mutane. Saboda haka wa iyyaka an taqula, fa iyyaka sahibu bid'atin an taqul, kai dan bid'a ka kiyaye kanka ka ce an taqula as-sahabiyyu fa'ala bid'ati kaza wa kaza, sahabi ya aikata bid'a kaza da kaza. Wa in kunta za ilmin wa bayyanta dhalik, idan kana da ilimi ka faɗi haka, istihza'an wa sabban lis-sahaba, domin kai izgili ka zagi sahabbai, to fa anta kafirun, kai kafiri ne. Wa in kunta jahilan, idan kai jahili ne, falaka tauba, to ya kamata ka tuba. Wa rabbuna yaqulu rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, Allah kar ka kama mu cikin abin da muka manta ko muka yi gan ko wato ainihin muka yi kuskure akai. Wa sabaka qaulullahi ta'ala, Allah ya ce karfa altuna aikata. Saboda haka bid'a a wannan bagire ba ta shiga, ba ta shiga, ba ta shiga. Duk abin da sahabi ya aikata yana cikin khulafa, ba ta cikin bid'a, ba ta cikin bid'a, ba ta cikin bid'a. Ya kamata mu san wannan. So wanda ya biyo bayan sahabbai ya zo aikata shine yake zama bid'a da mummunan nufi, kuma ya jingina zuwa ga abin zuwa ga addini, zai sama masa kaifiya kamar bid'a maulidi da sauransu. Hukumul bid'a fil islam, hukuncin bid'a a musulunci, fala raiba, babu makawa, babu shakka, anna kulla ibadatin, dukkanin wata ibada da kake kallo a hadasa hannasu, mutane suka samar da ita, lam takun fi ma shara'ahu Allah ala lisani nabiyihi, wanda Allah da manzansa ba su shar'anta akan harshen, Allah bai shar'anta akan harshen annabinsa ba, fa innaha bid'a, to wannan bid'a ce. Fala ibrata bi maqasidiha, ba a dubi zuwa ga manufanta. Saboda haka muka ce Quran Convention bid'a ne, ko da kana ganin manufar zaka tara mahaddata ne na kasan nan, ba a dubi zuwa ga manufanta. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addinin ku, na yadda da cewa wannan addini shine addini na ƙwarai a wajen ku. Faman ahdasa fi dini ma lam ya'zam bihi Allah, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda Allah bai umarni ba, fa bid'atuhu mardudatun alai, bid'ansa Allah ya mayar masa, manzon Allah ya ce an mayar masa. Saboda haka Qur'an Convention an mayar muku, an mayar muku, an mayar muku, wallahi ba addini ba ne wannan. Shine muna jiran sai an fito an ce ba addini ba ne, idan aka yi shi kuma ba za a samu lada ba, kafin mu daina magana. Duk ranar da aka fito aka ce ba addini ba ne, biki ne, in an yi ba za a samu lada ba, shikenan mun yi shiru, ba za mu ƙara magana ba. Yaqul wa rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah yana faɗa, wa kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, duk wata bata tana wuta. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Fa hazihi al-aya wal ahadis, wa'annan ayoyi da hadisai, tadullu ala anna jami'al bid'i, yana nuni akan dukkanin wata bid'a yajibu tarhuha, dole ayi jifa da ita, wal hazari minha, kuma a tsawato akanta. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah madaukakin sarki na faɗa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa a cikin manzon Allah, a rayuwarsa, ɗabi'unsa, tafiyarsa, komai nashi akwai mene? Akwai wato ainihin abun koyi wanda yake mai kyau. Ku koyi da manzon Allah. Manzon Allah bai tara mutane domin ayi Qur'ani convention ba, wallahi manzon Allah bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba, Imam Malik bai yi ba, Ahmad bin Hanbal bai yi ba, Abu Hanifa bai yi ba, Ibn Taymiyyah bai yi ba, Ibn Jawzi bai yi ba. To saboda haka mu bashi bid'a ne, mu bashi. Saboda haka mu guji wannan. Idan muna neman zaman lafiya, mu bar addinin mu ya sarara yadda manzon Allah ya kawo shi. Yawa, mu bar addinin ya sarara yadda yake a cikin littattafai, mu bar addinin ya sarara, kar mu kawo wani abu na addinin wanda za mu zo mu gurɓata addinin, mu ɓata shi saboda kawai manufan kanmu ko kuma manufan abin da muke gani a matsayin daidai ne. Mu tsaya kan addini yadda ya dace.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi da magana akan bid'a. Saboda haka yanzu mun fahimci ina bid'a take shiga, ina ne ba ta shiga. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Anan za mu dakata, kuma kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala a yau za mu sanya ɗan ba, za mu dakatar kai, za mu dakatar da karatu da muke a bayan sallah, sai kuma mene, sai bayan sallah na azumi idan Allah kai mu da rai da lafiya. Insha Allah ta'ala sai mun zo tafsiri. Idan a bayan sallah za mu tashi ƙarƙashin babi na alfaisal baina kufuril muayyan wa kufur gairi muayyan. Fasila, bambanci tsakanin kafirta mutum ka ce wani kafiri ne da kuma ka ce abin da wani yake aikatawa kafirci ne. Za mu shiga majal ɗin su masu kafirta mutane kenan, su Muhammad bin Muhammad da Suleja. To za mu Kwankwaso kayansu, Allah kai mu bayan sallah da rai da lafiya. Saboda haka kaga Aqidatul Baushawiyya, wannan littafi mai suna Aqida Yar Bauchi, ta fa taba komi fa. Ta taba komi, ta taba komi kusan na abin da ya shafi bid'a, sai dai illa kawai abubuwan da ba mu taba ba abubuwa ne wanda suke yan kaɗan. Allah madaukakin sarki ya ranta mana rayuwa, ya ba mu lafiya da za mu iya ƙarasa wannan littafi lami lafiya kuma na shara shi wa al'umma. Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata, wa ma tawfiki illa billah. A lokuta da zai gudana na tafsirin mu a bana, a wancan shekara mun gabatar da tafsiri kusan wajeje ina ga kusan 5 ko 6, kuma a tsari da matafiya da nake tafiya a kansa tun lokacin dawowa na daga jami'a da lokacin da na shiga harka na karantarwa. Na shiga harkan karantarwa ne ba dan na shiga domin sana'a ko kuma na rasa abin da zan yi ba, ko kuma na gani su wane suna yi ya burge ni ba. A'a, na samu kaina a harka na karantarwa ne dan ina son abin kuma ina so al'umma ta ta gyaru. Saboda haka duk abubuwan da nake yin sa ina da manufa. Manufa na wannan tsakanina da Ubangiji na ne. Ba za ka iya tona cikin zuciyata ka ga menene manufata ba, tunda Allah madaukakin sarki shine wanda yake sanin abin da mene yake cikin zuciyar kowa. Sirru qawlakum wa jahru bihi innahu alimun bi zati sudur. Abubuwa da yawa sun faru a wancan shekara. Ina tafsiri na asubahi a anguwa na Sabuwar Steya, kuma muna yin tafsiri na dare a wannan wajen. Akwai dalilai da suka saka na dakatar da tafsiri na anguwan Steya, da na ɗauki shekara 4 ina gabatar da tafsiri a wajen. A cikin shekaru 4 nan mun fassara Suratul Baqara ne daga farko har ƙarshe. Daga farko na Suratul Baqara har ƙarshe muka fassara. Shi yasa tafsirin da muke a can bayan sallan asubahi shi za mu dawo da shi mu ɗaura a masallacin nan, za mu ci gaba da yi bayan sallan asubahi. Akwai dalilan da yasa suka na dakatar da tafsiri a can tun kafin su su yi magana ma. Na dakatar waɗanda suke makusanta, na gaya musu wannan shine tafsiri na ƙarshe da zan yi a wannan masallacin, daga kansa ba zan ƙara yi ba. Dalili, saboda akwai wasu abubuwa da na gani na hange su, na ana ƙoƙarin a bani saikula na abin da ake so in faɗa ko kuma ya dace da abin da wani yake so. Ni kuma a tsarin karantarwa na da karatu na, ban je na yi karatu don ka zo kwamiti ta zauna ita da ta tsara mu abin da zan faɗa ba. A'a, idan ni zan je in yi karatun, in zauna in yi binciken, kuma kai ne za ka zo ka bani abin da zan karanta, to wallahi sai dai bar karatu. An samu matsaloli da yawa. Tafsirin da muka yi a can, sanadin wannan tafsirin a wancan shekaran an yi haya gaga, mun yi karatu ne ƙarƙashin duk abin da muke shimfiɗa shi, muna shimfiɗa shi ƙarƙashin tauhidi. To ashe mutane ba sa so, su mutanen da suke wajen suna ganin cewa a'a, an zo musu da wani karantarwa ne wanda yana ƙoƙarin ya haifar musu da rikici. Masallacin wajen ba masallaci na ba ne, kamar yadda nan masallacin ba masallaci na ba ne. Ina faɗa, nan masallacin ba masallaci na ba ne, masallaci ne na mutanen anguwa. Haka can masallacin ba masallaci ba ne, masallaci ne na mutanen anguwa. Amma ina da hurriya, ina da cikakkiyar yanci na duk abin da zan karanta shi, babu wanda ya isa ya bani abin da zan karanta. Wannan ita ce ka'ida da nake rayuwa akai. Idan dai akwai wata kwamiti wata ita da ta tsara abin da zan faɗe shi yayin da na zo yin tafsiri, ko za a karkata maganan A ce in faɗi abin da zai dace da suwa ne, to na rantse da Allah sai dai in bari gaba ɗaya, ba zan yi ba. Kuma wannan ka je ka yi bincike, sama da shekara 15 ina yin tafsiri haka nake. A shekarar 2010 akwai abin da ya faru a wani masallaci a GRA, wanda an raman da ya ja mun baki muka ɓaɓe da masallacin ya sani, yana bibiyan karatu yanzu zai ji labarin kuma ya san haka ya faru. Akan me yasa na bar masallacin GRA? Akan me yasa na bari? Shi ya sani, yana rayi, a ramma ne ya sani. Akan wasu matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko shine idan aka zo wajen tafsirin a yabi mai masallacin, nace ni ba zan yabi mai masallacin ba, dan ba yabansa na zo yi ba, na zo yin tafsiri ne. Yawa, idan kuma an kafa sifika ya kafa masallacin dan a yabe shi ne, to ya zo ya yabi kansa, amma ni ba zan yabe shi saboda mene? Saboda na zo wajen karatu. Ban na zo wajen karatu, iya karatu na zan yi. Abu na biyu shine akan ba da kuɗi. Idan an ba da kuɗi ba zan karɓa ba, saboda ni ba na cin sadaka ko ban aminta da ita ba. Wallahi Allah shine shaida, wannan abin ya faru tun 2010 nake tsammani, 2011 to 10 haka tsakani. Allah shine shaida. Malamin da ya tura ni masallacin da aka masa magana akan zai tafsiri, ya ce musu bai da lokaci, yana matsayin malami na ne yaya a wajena. Shi ne Malam Aliyu Abdulhamid, yana nan a Jaho. Ka je ka tambaya ka ji me ya faru a wancan lokacin. Ina son kamanta maka, idan a wancan lokacin da tunanina da hankalina da shekaru na ba su kai zuwa matakin da nake ciki ba yanzu, ban yadda wani ya bani saikula ba, kai yanzu zaka bani saikula akan karatun da zan yi na tafsiri in ɗauka? Ba zan ɗauka ba, ba zan ɗauka ba. Ka irga kaga 2011 shekara nawa yau? Wai 2011 shekara nawa? Kaga shekara 13. Idan shekara 13 baya, shekara 14 ko shekara 14 bayan mutum ya bani saikula ban karɓa ba, yanzu zaka bani saikula in karɓa? Ba zan karɓa ba. Wannan dalili shine dalilin da ya saka tafsirin bayan rel na soke shi, tafsirin da ake a sabuwar anguwar Steya na ce ba zan yi ba. Abubuwa da yawa sun faru, mun zo mun yi tafsiri, ƙarƙashin tafsirin nan na yi karatu, mutane da yawa ba su sani ba. Yan mai tatsi ne sun yi ƙara na sanadin wannan, wasu cikin yan shi'a kusan sun yi ƙara na sanadin wannan, yan ɗariƙa sun yi ƙara na sanadin wannan tafsirin da aka yi shekarar da ya gabata. Yan haƙiƙa su da kansu da kai ƙara na kusan wannan. Kai tsakanin tafsirin da na yi wancan shekaran ana tsakiyar tafsirin ana rigima. Akwai ran da zan je ni sai na yi sawu biyu a headquarter akan ana nema na inviting dina akan wannan tafsirin. Amma na rantse maka da Allah, abin da mutane marasa tunani marasa hankali a cikinsu, rashin tunaninsu ya ba su, shine sakamakon da su bani shine tsegumi da gulma da munafurci akan ni na jawo wa kaina. Har na zo ina magana akan cewa to na gayyace ka, ban taba kiran wani ko wa'azin matasan sunna da ake, ban taba jawo wani. Shi yasa ni in zan yi karatu na da kaina kawai nake dogara, sai in dogara ga Allah. Ban sa ka a ciki, ban kuma kiran kan ce maka dole sai ka je. Yawa, saboda ni na ɗauka wa kaina wannan karatun zan yi, duk abin da ya same ni ni na ga zan iya. Yawa, ban gayyace ka ba, ban ce ka zo ka kare ni ba, ban ce ka shiga cikin hidiman ba. In ka sa kanka a ciki, kanka ka yi wa. A nan masallacin Allah shi ne shaida, lokacin da rigima ta yi tsami tsakanina da 'yan bidiya a unguwan nan, tsakanina da 'yan bidiya a garin nan, mutanen kwamiti din masallacin nan ba su zauna ba akan suna ga ko da wani gudunmawa da za su iya bani, ce bana buƙata, bana bukatan wani ya sanya hannunsa akan hidimana, saboda kar ka je ka sa kanka a fitina a ce sanadina ka shiga, ba za ka iya ba. Amma ni na ɗauka na ga zan iya, na ara kuma na yafa. To abin da nake so in isar da sako shine tafsiri dai, tafsiri zan yi tafsiri a ko a masallaci wanda wato ainihin masallaci ne na mutanen anguwa kamar masallacin nan, amma ka'ida ta shine ba wani mutum da zai bani ka'ida. Idan anguwan nan ma ta ga cewa yanayin tafsiri da ka'ida na karantarwa na bai mata ba, To Allah madaukakin sarki ya rufa mun asirin da a wuni ɗaya zan iya tada fili na in sa masa sifika in yi karatu na a ciki, ba dole sai a cikin masallaci ba. Saboda ba wani wanda zai bani saikula in ɗauka ni, ba zan ɗauka ba, dan ba zai yi in yi karatu kuma ka'idan ka zan bi ba, wannan ba zai yi ba. Shi yasa karantarwa irin namu ma baya yiwa dama a masallacin wasu, bai yiwa a masallacin ƙungiya, bai yiwa a masallacin da wani mai mamallaki, wato ainihin mai kuɗi ya gina shi, bai yiwa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa aka gina masallaci, makaranta, gida aka bani, wata ƙungiya ta bani, nace bana buƙata, wallahi nace bana buƙata, nace duk abin da zan yi nawa zan yi, kuma ana tafiya tafi yawa. To sako nake turawa, ina yin rigakafi ne, ina yin rigakafi ne. Tsarin karantarwa na babu wanda zai gaya mun ga abin da zan yi. Ni na yi karatu na, ni nake bincike na, kuma kuɗi bana nema a hannun wani, ba kuma na cin sadaka ni. Duk abin da zaka tara nakan dubi wani aiki ne na alkhairi, in dai sadaka ka bayar, in ina jin kunyar ka shine in yi shi da shi. Wannan ita ce sako na. So kar ka bata wa kanka lokaci akan saƙon da zan zo in karanta na maganar Alkur'ani mai girma. Duk abin da ka faɗa wanda bai dace ba, to zaka ji ba daɗi a kansa. Wannan shine gaskiyar magana. Iyaka masallaci ne, yadda na bar bayan steya, idan na fara karatu a nan aka mun tsegumi, zan fita, zan kewaye fili, zan sa sifika kuma zan yi karatu na. Wannan shine wanda ya gaya masa ya shiga, wanda bai masa bai zauna masallaci ya yi lazimin sa. Ita ce gaskiyar magana, kuma wannan ita ce matsayata. Saboda haka ba zan karɓi saikula daga kowace kwamiti ba, ba kuma za a gaya mun ga abin da zan yi ba. Iyaka in aka matsa ga abin da za a yi ne, zan cire kaina a cikin tsarin masallacin. Dan ni ba a rigimar masallaci da ni, ba a yin rigimar masallaci da ni. Iyaka kawai idan na ga tsarin bai mun ba ne sai in ajiye muku harkan ku, shine kawai. Ba kuɗi nake nema da harkan ba, iyaka kawai karantarwa ne, kuma karantarwan ya wuce cikin anguwan nan. In ka ji ina karatu, kar ka zata da mutanen anguwan da nake yi. A karatu ne wanda Allah madaukakin sarki ke ɗaukar sai yaɗa wa duniya. Lokaci ne ya zo duniya, jama'a daga Ghana, daga Mali, daga Europe, daga Asiya, daga Khalij, ƙasashen Larabawa duka suna zaune suna kallo. Kaga ba zan faɗi abin da zai faranta maka rai ba, zan faɗi iya amanan da Allah ya kallafa min ne na mene, na jarabawa da Allah ya daura mu. Saboda haka sako da babban baki, yadda na bar masallacin bayan steya, idan tsegumi ko ya zama da za a kawo mun saikula, to zan bar masallacin nan ma, sai a nemi wanda zai yi. Idan na bar masallacin nan kuma baya gwada cewa na bar karantarwa ne a cikin anguwan nan. Allah madaukakin sarki ya rufa mun asirin da ina da inda zan kewaye, kuma a daren yau zan iya kewaye shi, gobe ka gan shi kawai da sifika a samansa. Allah ya mun wannan rufin asirin, ba kuma da kuɗin sadaka ba, da kuɗi na Allah madaukakin sarki ya rufa mun asirin da zan iya yi. Yawa. So saboda haka ba wani saikula da zan iya karɓansa. Ina isar da sako ne jama'a su san ga abin da ya sa na bar can, ga kuma abin da idan aka gwada mun shi to ba zan karɓe shi a nan ba ma. Kuma tsarin wa'azi, wa'azin tauhidi, idan ka ga ban taɓa shi ba, in ka ga ban taɓa bid'a ba, in ka ga ban yi magana akan ɗan ƙalaƙato ba, ka ga ban yi magana akan shi'a ba, kawai karatu ne bai zo kai ba. Dan babu ranar bari. Wannan ita ce kawai. Saboda haka ba zan karɓi tsari daga wajen kowa ba. Karatu za a yi shi, tafsiri za a yi, tafsirin ƙasa da muke yi za mu bari, za mu dawo tafsirin sama daga suratu Ali Imran, za mu ɗaura mu ci gaba har zuwa lokacin da rai zai halinsa. Idan aka gwada mun sadabi a cikin masallacin nan, in tattara in bar muku cikin masallacin ku, in koma gefe ci gaba da karatu na. Yawa, wannan ita ce kawai gaskiyar magana. Yawa, shine in ba din ma tunani da nake da kasratul masajid baya zama masalih na al'umma ba. Yawa, to ni ina da fahimtar cewa kayan aro baya rufe katara. Shine da tuni zan gina nawa masallacin a gefe kawai in bar abin nan. To amma kasratul masajid wani lokaci jarabawa ne ga al'umma. Shine yawan masallatayyan a wasu lokuta ba alheri ba ne, sharri yake haifarwa, yana haifar da gaba wa al'umma. To amma ku sakarwa mai karantarwa mara yayi abin da ya kamata. Wannan shine kawai gaskiyar magana. In kuma an ki, to a kusa da ni Allah madaukakin sarki ya rufa min asirin da zan iya tada gini a dare ɗaya, kuma zan rufe shi, kuma zan daura sifika, kuma zan yi karatu na. Kuma ko kana cikin ɗakin ka zai bi ka karatu.
Wannan shine kawai gaskiyar magana. A to shine ai. Yawa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka karatun bayan rail mun soke shi, kuma mun yi tafsirin ƙarshe kenan abinda muka yi a wancan a baya shekaru 4. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Su kuma dukkanin wadda yake ganin cewa an masa ba daidai ba saboda an taɓa aƙidarsa ko ta shi'a ko ta wane ne, to yanzu aka fara taɓawa, dan ba za a ba shi haƙuri ba. Yanzu aka fara taɓawa kuma an ci gaba da taɓawa kenan. Haka a cikin anguwan na duk wanda yake ganin cewa yawa kaman masalan zai iya ba da ko kuɗi domin a tallafa wa masallaci, to amma za a zo ne a taɓa aƙidarsa, shi ɗan babu ruwanmu ne a addini, to ka riƙe kuɗinka. Dan na rantse da Allah, ko kai ka ɗauki nauyin hidiman tafsiri a masallacin nan, aƙidarka ta gargajiya ce, na rantse da Allah sai dai karatu bai zo kai ba. Wallahi zan murƙusa aƙidarka, in kai kuma abin da ba daidai ba karatu ya biyo ta kanka, zan yi magana akan halinka. Wannan shine. Ko kai ka ɗauki nauyin tafsirin, wallahi sai na bi ta kanka. Wannan shine ka'idar da nake rayuwa kai kenan. Yawa, mu karatun ire-iren mu, mu ma kanmu karatun bai barin mu. Akwai ranar da aka zo ka zauna karatun akan kanka da ka yi. Saboda haka ku fahimce mu, ku san yadda muke. Yawa, mu mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce mu, rayuwar mu akan addini ya daura shi. To akan addini muke so mu tafi da rayuwar. Yawa. Saboda haka al'ummar da suke jin sautin mu a anguwan bayan steya, sai ku yi haƙuri ku rungumi kaddara a haka. Yawa, ba ni da matsala da kowa, ban yi rikici da kowa ba, amma karatun ne na ce dai an bashi, ba za a yi ba tun kafin a kai ma matakin da za su taɓa mutunci na da karamci da Allah Maɗaukakin sarki ya mun, don a cikinsu na yi imani da Allah, ba alfahari nake yi ba, ta haddasa bi ni'matillah, amma babu wanda ya isa ya ce yana da baki akan bani wani abu a cikinsu, babu shi. Har na bar tafsiri a wajen, zan gangara da asubahi zan fita a nan in kama hanyar tafi. Yawa, kazalika ma akwai shekaran da muke rigimar da yan ɗariƙa, har wani na cewa kai malam, ina ga kamar rayuwanka na cikin hatsari, ka bari za mu dinga zuwa mu ɗauke ka mota. Na ce a'a, rayuwa na hannun Allah yake. Yawa, na ki ya zo ya ɗauke ni a mota ya kai ni, saboda ba na so abin da zai shafe ni shi ya shafe shi da iyalansa. Ni matsala ta ce ni na ɗauka na ga zan iya, ba za ka zo ka ɗauke ni a tare mu za mu da ta'addanci a daka saka ba, ya shafe ka ba, baka ɗauka kanka za ka iya ba. Na ce masa a'a, ka bar shi kawai. Wallahi ka nake gangarawa in je, rayuwa na hannun Allah, in je in dawo. Har muna magana da wani bawan Allah ya ce wallahi ina mamaki yadda kake fitowa da asubahi babu mutane a wajen nan, kana jin irin furucin da yan bid'an nan suke a kanka. Tahdidin kisa nawa suka mun a shekarar da ya gabata? Tahdidin kisa a social media mutum biyu suka ce da suka kashe ni, banda wanda suke gefe gefe ba, wanda suke magana akan cewa da su kashe ni, da su yi wane da wane ne. Amma Allah ban fasa fita ba, saboda na san rayuwa na hannun Allah yake, ba hannun kowa yake ba. Yawa, to amma wannan shine zai biyo baya da ka cewa da ka samu dama da ka same ta, da ka ce za ka gaya mun wata magana wacce za ka bani saikula, ba zai yiwu ba. Ba zan karɓi saikula daga wajen kowa ba, ba zan karɓa ba, har abada ba zan karɓa ba. In dai zan karɓi saikula daga wajen wani, sai dai makarantarwa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka a nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Karatu da muke yi rahmatul Islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.